Ka ce wai kuma haddi a kanka. Yace da ni aka yi sallah ƙwarai. Yace to tashi, an gafarta maka. Shine fa da wannan mukamin fa. Ke ka tashi ka tafi, an gafarta ma. Ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, da ya daga hadiyar da sai na Usman ya kawo, yace in ba a amnu to ko kai amnu kai sai ka wuce gurin Allah. Duk abin da ka sani in wani yayi Allah zai damfara shi a wutar jahannama, in kai abin kai ba abin da za a yi ma. Shi ya isa ya faɗi wannan. Wannan shugaba kenan malam. To shi yasa lamarurrukansa suna da ban tsoro, lamarurrukansa suna da abin mamaki. Gaskiyar shehu da ya ce fa amruhu fa sha'anuhu sha'anun ajibu, sha'aninsa sha'anin mamaki ne. Ka ga baka hango mamakin ba, iliminka ne bai kai gurin ba, amma ko me yayi a duniya akwai mamaki a cikinsa.
فأمر لم يتقدم للنبي صلى الله عليه وسلم فيه من الله تعالى نهي فيعد معصية.
To yanzu ku masu cewa da Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum, sai suka ce wai nan su a gurin su kamar tuhuma ce. Ba tuhuma malam, babu tuhuma, sai mukami, sai martaba, sai girma a cikin duk zancen da kaji Allah ya gaya masa. To farko sai alƙali iya ce fa amrun, ai wannan wani lamari ne lam yataqaddam lin nabi sallallahu alaihi wasallam fihi min Allah ta'ala nahyun, Allah bai hana shi ba. Shi ko inda za a ce laifi ya faru, wane kakka yi kaza, to sai ka zo ka yi abun, to sai a ce ka keta umarni, ka keta hani, ka yi abin da aka hana ka, to ka yi laifi sunan wannan abun. To shi ko abin da ya faru, Ubangiji bai hani manzan Allah ba. Wannan magana ce ta tafiya ta buka. Tafiya ta buka a ja'ibu ne, a sararai ne na annabin marasa iyaka. Kusan shi ne tafiya ta ƙarshe yaƙi da shugaba ya je da tawagar sahabbai mutum 30,000, ya ɗebe su suka tafi. Kuma a al'adarsa an ce yana yin tauriya, idan za shi ɓangaren gabas to sai ya dinga labarin yamma, ya dinga nuna yamma za a yi, za mu wajejen kaza, za mu wajen yamma. Idan an tashi sai i gabas ɗinsa, saboda harkoki na tsaro da yadda zai koya wa mutane tsarin gudanarwa, musamman masu mulki. To shi kenan. To amma lokacin da za a je Tabuka, lokaci ne wanda tafiya ce ba ya kaɗan ba, tafiya ce mai nisan gaske, tafiya ce wacce take da wahala a cikinta. A ran nan bai yi tauriyar ba, cewa ike yi, cewa ike za mu je Tabuka, Tabuka za mu tafi, a shirya za mu Tabuka, kowa ya shiri. To shikenan da aka zo tafiya, ga nisan tafiya, ga shi a lokacin sun yi noma, ‘ya'yan itaciya sun yi kyau. Don Allah ya nuna cewa ni fa maslahar sha'anin shugaba shine a gabana, ba maslahar ku ba. Lokacin nan kowanne yabanya ta yi kyau. Ga sahibu shari'at yana cewa Tabuka za mu je, a shirya za mu tafi. To ga kayan itaciya sun yi kyau, za a tsaya a gyara sha'anin noma a yi. Yace Tabuka za mu tafi, ka zaɓi ɗaya, ko gurin 'ya'yan itaciya ko ka bi ni Tabuka. Ga rana ta kai muntaha a lokacin nan. Allah ya nuna zina cewa zan ga waye zai bi kayan itaciya ya ƙyale shugaba. Shugaba ya ce tafiya za mu yi. To sai dai a bar su haka su lalace, haka za ku bar su, ku zo mu tafi. Saboda Allah ina so ya kafa wani mizani cewa a san cewa sha'aninsa ba na wasa ba ne malam. To shikenan waɗansu da suke munafukai ne su, sai su zo su ce ya Rasulallah, wallahi ni ba nan da lafiya ne. To i zamanka, ba komai, ba komai, kai zamanka.
Wannan sai ya zo ya ce ni katangar gidana ce ta faɗi, nake so in tsaya in gyara ta. Manzo Allah ya ce ƙwarai ku yayi daidai, ka zauna ka gyara katangarka. Wancan ya zo ya ce ni ƴaƴana ne ba su da lafiya. Manzo Allah ya ce i zamanka. Sun kai mutum 80 wanda suka gaya mar haka. Duk ya musu afuwa, ya ce ku je ku yi zamanku, ba komai. To fa da aka fara tafiya sai suratu Bara'a ta sauka. Bara'atu minallahi wa rasulihi, ita ba bismillah dama. Wa azanun minallahi wa rasulihi. Ai mun sha faɗa, ka je cikin Bara'a ka duba za ka ga Allahu wa rasuluhu guda nawa aka faɗa. Allah yana komai daga ni sai Annabi Muhammadu, daga ni sai Annabi Muhammadu, daga ni sai Annabi Muhammadu, da na yi kaza sai shugaba ma'i, da na yi kaza sai shugaba ma'i. Lisanul hadaratil ilahiyyati yana gaya wa duniya a lokacin nan, an kowa ma zai zamansa i zamansa. Allah ce ni na tafi in je raka shi. Shine ma'ana ya dinga maimaitawa minallahi wa rasulihi, minallahi wa rasulihi. An ka je bara abin da zaka ga ta cika da shi kenan. Kamar yana gaya musu kar ma ku bi shi mana, ku yi zaman ku. To shine fa a ciki har aka zo kissan nan ta Ka'abu dan Maliku, wanda shi kaga ba munafikin ba ne, sahihi ne, salihi ne. Allah yake so ya nuna matsayin shugaba, ya kuma tsoratar da mutane cewa kar ka yadda kafarka ta zame akan wannan annabi. Domin Ka'abu dan Maliku ya faɗa, ya dinga cewa haka nan ƙaddarar Ubangiji ta dinga zaunar da ni, na rasa yadda zan yi tun ana saura wata ɗaya, tun ana saura kwana 10, 20, tun ana saura kwana 10, ana cewa saura sati ɗaya, ina ta ƙoƙarin in yi shiri, in shiri, shiri bai yiwu ba. Har sai aune ne na ji kurin an ce sai da lujudi ya fito. To bari in shirya in maza in bi shi. Ya ce tun ina tsammanin bai wuce gu kaza ba, har sai da zuciyata ta daina tuna mun yanzu manzan Allah a daidai ina yake. Ne zama na ban tafi ba, ban tafi ba. To kaga da su da sauran guda biyu, su wayannan guda ukun su ne wa alal salasatin lazina kullifu da Allah ya faɗa. To kaga ran da shugaba idawo sai sa Ka'abu dan Maliku ya zo, ce me yasa baka bi mu yaƙi ba? Sai ce inda wani mutum ne ba kai ba, to ni sarkin fasaha ne, na iya magana, na iya tsara magana sosai a yadda da ni. Ce amma tun da kai ne ba zai yiwu in tsara komai ba, kai a gabanka sai dai a faɗi gaskiya. In na faɗi abin da ma ba haka ba kafi ni sani. Tunda a nan gida yake ta cewa to ni yanzu in wayi gari sai in dinga ganin munafukai suna ta yawonsu, ni kuma gashi ba munafiki ba, ya zan yi kenan? Zuciyarsa ta ce ka yi haƙuri, ai ba zai gane ma ba ko baka je ba, saboda mutum 30,000 ne. Yanzu a cikin mutum 30,000 ya gano da kai ko ba kai? To shine ana sauka a filin Tabuka sai da Lujud ya ce ma fa'ala Ka'abu ibn Malik, ina yake Ka'abu dan Maliku? Yana ina? Ban gan shi a nan ba. Saboda me? Saboda a gaya ma cewa sanda ike wannan wasuwasin na zuciyarsa, shugaba yana jinsa, yana daga ƙarfin hasiyar kunnen annabi. Da za a ce Annabi Musa yana hango tururuwa a duhun dare, to ga mai jin labari daga zuciya ma in kana yin yana jin ka. Saboda haka da aka gama duk abin da aka gama, sai Ubangiji ya ce da manzo Allah cikin zantukan da yake ta yi, afallahu anka lima azinta lahu, afallahu anka lima azinta lahu. To wannan magana ita ce ake so a ji meye makamarta. A faɗin da Allah ya faɗa afallahu anka, laifi ne har ice ya yafe masa, ko ku a'a akwai wani abin da ba wannan abin da kake tunani ba.
فأمر لم يتقدم للنبي صلى الله عليه وسلم فيه من الله تعالى نهي.
To wani lamari ne wanda ai Allah bai hannu manzan Allah da cewa duk wanda ice ba za shi ba karka yadda sai ya je. Allah bai yi manzan Allah haka ba.
فيعد معصية.
Ballantana ka ce manzan Allah ya yi laifi, bai laifi ba. Ƙofa ce buɗaɗɗiya, in ya ga dama ice ka zo ka tafi, in ya ga dama ice i zamanka, ƙofa ce tabbatacciya a gurinsa.
ولا أعده الله تعالى عليه معصية.
Kuma Ubangiji bai lissafa wannan da cewa sabo ba ne gare shi.
بل لم يعده أهل العلم معاتبة.
Ai kai duk ma'abota ilimi na duniya ma ba su irga wannan kalmar da Allah ya ce afallahu anka, ba su irga ta da cewa laifi shugaba i Allah ya ce afallahu anka ba. Ba wani mai ilimi wanda yake iliminsa mu'tabari ne kuma izo ya faɗi wannan, ba yi ba hakan nan.
وغلطوا من ذهب إلى ذلك.
Duk wanda ita tafi zuwa ga wannan sai su ce to malam yanzu dai a nan in kai malami ne to yanzu ba malami ba ne kai, ba malami ba ne, e galaɗi ne ya same ka, yanzu ka haƙura wanda suka san abin su gaya ma, ko ɗalibanka miliyan ne a nan gurin yanzu daƙiƙi ne kai.
قال نفطويه.
Nifɗawaihi ya ce,
وقد حاشاه الله تعالى من ذلك.
Ubangiji ya nisanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga wancananka.
بل كان مخيرا في أمرين.
Bari dai shugaba sallallahu alaihi wasallama abin baiwa zaɓi ne cikin lamura guda biyu.
قالوا.
Suka ce,
وقد كان له أن يفعل ما شاء فيما لم ينزل عليه فيه وحي.
Sun ce ai shi shugaba sallallahu alaihi wasallama yana da iko ya aikata da abin da yake so cikin abin da ba a yi masa wahayi zuwa gare shi ba, abin da Allah bai ce ya yi ko ya bari ba, to ƙofa buɗaɗɗiya ce a gare shi.
فكيف؟
To ta yaya ma?
وقد قال الله تعالى فأذن لمن شئت منهم.
To Allah ne ce fa liman shi ita minhum, duk wanda kaga dama kai ma izini ya zamansa. To yayi musu izinin suka zauna, sai me kuma?
فلما أذن لهم أعلمه الله بما لم يطلع عليه من سرهم.
Yayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi izini gare su, su wayannan munafukai, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da bai tsinkaye ba gare shi na daga abin da suka ɓoye a zuciyarsu.
أنه لو لم يأذن لهم لقعدوا.
Wayannan da suka dinga zuwa suna kawo uzuri gurin annabi, inda ma shugaban ya ce ku zo a tafi, ba za dai su je ɗin ba.
وأنه لا حرج عليه.
Kuma cewa babu laifi a gare shi.
فيما فعل.
A cikin abin da ya aikata.
وليس عفاها هنا بمعنى غفر.
To ai ita ma'ana ɗin, ma'anar afa a nan gurin da alƙali iya ce Allah ya ce afallahu anka. To ita ma'ana afa ɗin to a nan gurin ba ma'anar yafewa ba ce.
بل كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عفى الله لكم من صدقة الخيل والرقيق.
Ai kamar dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ne afallahu lakum an sadaqatil khayli war raqiqi. Ubangiji ya ɗauke muku wato zakka akan doki da kuma wato bayi.
ولم تجب عليهم قط.
Eh, ai bata wajabta a kansu ba.
أي لم يلزمكم ذلك.
Allah bai lazumta muku ba. Haka ce ma'anarta kenan. Manzo Allah ma ya amfani da kalmar akan wannan. To irin ta ce Allah ya ce afallahu anka.
ونحوه للقشيري.
Misalin irin wannan daga al-Imam al-Qushairi.
قال.
Ya ce,
وإنما يقول العفو لا يكون إلا عن ذنب من لم يعرف كلام العربي.
Duk wanda ya ce in ka ji an yi afuwa to ai zunubi aka yi, laifi aka yi, to wanda duk ya faɗa ka to a cikin yaren Larabawa bai san komai ba.
قال.
Ya ce,
ومعنى عفى الله عنك.
Ma'anar afallahu anka.
أي لم يلزمك ذنبا.
Ai Ubangiji bai taɓa ɗora maka laifi ba, bai taɓa ɗora maka laifi ba ya Rasulallah.
قال الداودي.
Addawudi ne faɗa haka.
قال الداودي.
Addawudi shi kuma ice.
روي أنها كانت تكرمة.
Aka ce a malam, ai kalman ma ba wai ma'anar lam yulzilka zamban ba ne. Ruwiya, an ruwaito, anna haka na takrimatan, eh, kirari ne kawai Allah ke wa annabi.
قال مكي.
Mallam Makiyu ya ce.
واستتاف كلام.
Istiftahu kalamin ne.
مثل أصلحك الله وأعزك.
Shine kurum. Kowa ya san wannan kuwa. Ita an kaji ana yi wa mutum ita, to wanda ike a gari ma babu kowa sai a matsayi sai shi, to shi ake yi wa iftitahu kalamin. Sai ka je fadar wannan, ce ran sarki ya daɗe, abu kaza da ya faru, ran sarki ya daɗe, to kaza ne, ran sarki ya daɗe, to kuma bayan nan sai aka yi kaza, ran sarki ya daɗe. Da ita za ka fara, da ita za ka rufe, ka dawo kana Allah taimaki sarki, Allah yi kaza. To ita wannan kalma, ita Rabbul Izzati khaliqu kulli shay'in, ita ya gaya wa sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Ki aslahaka Allah, Allah ya taimake ka. Makagin halitta ne fa ya gaya mar haka. Ka san me yake nufi da shi? A misalin ta kenan, aslahaka Allah wa azzaka.
وحكى السمرقندي.
As-Samarqandiyu ya hakaito.
أن معناه آفاك الله.
Cewa ma'ana ta sa afakallahu, eh, ba afallahu anka ce, ma'anarsa afakallahu, Allah ya ƙara maka lafiya. Kaji fa, kuma wa yake faɗan wannan? To dan baka yi zikiri da yawa ba ne baka san ma'anar Allahu ba. Yanda ka zikiri da yawa, ƙarfin sirrin Allantaka ya kama zuciyarka, in an gaya maka nan gun kashi ɗaya yanzu yanzu. In ma'anar wannan abin da Rabbul Izzati ya gaya wa annabi ya ce aslahaka Allahu wa azzaka, to billahi lazi ka gigita matuƙa gaya malam, hankalinka ya zauta gabarinka, ka kuma taka tsantsan a haƙƙin shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
وأما قوله في أسارى بدر.
Amma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin sha'anin 'yan Badar, kaji alƙali Iyad yana zuwa kan asila hakan lahu wa azzaka da ma'anar afakan lahu, ya ce to kada ƙara kawo wani tawili kuma, ya a rufe tawili, ya isa haka. To haka fa ya kamata jama'a, yasa mu gode Allah, mu gode wa Allah tare da cikar zamaninmu da fituntunu da hayaƙi da gobara da cuta wacce ta ninka ƙanjamo sau miliyan 1000, wacce za a faɗa mutum daga nan Allah ya rufe ruhinsa, ba zai, Allah ya watsi da shi har abada, ba zai kalle shi ba. To tare da wannan zamani da muke ciki, sai mu gode Allah. Allah ya yi kuma wasu rawuka waɗanda annabin suke so, ko zamanin da suka rayu a duniya suka zo, iya abin da za su ke. To mun gode Allah. Mai Allah ya ba mu son shugaba, ya yadda idan za mu zauna mu ambaci annabi, muna ambatansa, muna jin kuma ba a nan gun muke ba, tafiya muke yi, muna jin sairi zuwa ga Allah, muna neman Ubangiji ya ƙare mu da sansa, ya ɗauke mana fitintunun wannan zamani, ya shiryar da harsuna waɗanda harsuna suke zamewa, ake samun tuntuɓe. To muna roƙon Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana son shugaba sallallahu alaihi wasallam. To sai maganar 'yan Badar kuma. To mashhadin Badar malam, ai tashin hankali ne malam. To a nan gurin Sai Ubangiji ya ce ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Ban yadda wani annabi ya je yaƙi ya kama fursunonin yaƙi, idan ya kama su to abin da zai fara yi ya ta kashe su har sai ƙasa tana ƙarni da jininsu. To sai alƙali ƙele ce to a nan gurin su irin waɗancan mutane sai suka ce a nan gurin ma to ai kaga za a iya samun wannan su laifin da suke magana a kansa, shi kuma manzan Allah ma'asumi ne. To manzan Allah da aka kama 'yan Badar zai yafe musu, ku tafiya ku, wanda ma karatu kurin ya iya ya biya wa yara karatu ya tashi ya tafi, tafi inda za ku. Wannan aiki na shugaba ne. To sai Allah ya ce ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Bai kasance ga wani annabi ba ya kama fursunonin yaƙi sai ya kakkashe su, ya sa ƙasa ta dinga ƙarni da jininsu. To in ka bi yaƙi, in ka bi labarin yaƙin Badar, za ka ga sahibu shari'ati bai kashe kowa a cikinsu ba. Sai yaya kuma? To menene maganar wannan gurin? To shine alƙali el shi ma zai sako wannan bayani.
Na'am. Falaysa fihi ilzamu zambin linnabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ai babu lazumta tarku aula ga annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Bal fihi bayanu ma khussa bihi wa fuddila min bayni sa'ir al-anbiya'i.
Ai malam nan muƙamin sa aka nuna, malam muƙamin sa aka nuna, kasaitacce tsakanin sauran annabawa. Idan annabawa suka je yaƙi suka dawo, to abinda za su yi, ko yunwa suke ji ba za su ɗau dabino kwaɗe su ci ba a cikin kayan da aka samu na gani mai yaƙi. Abinda za su yi kurin shine a zo a samu guri a ajiye wannan, wuta ta zo ta babbake wannan abun, shikenan. Sai kuma sai an kuma shiga wani fagen yaƙin kuma. To sai da Lujudi ya ce wa uhillat liyal ganaim, ni ba a ce in ajiye wata ganima wai wuta ta zo ta cinye ba, wutar da za ta zo yadda na ga dama haka zan yi da su. Yas'alunaka anil anfal, suna tambaya kawai wai ganimar yaƙi me matsayinta. Allah ce ka ce qulil anfalu lillahi war rasul. Allah ya ce ka gaya musu ita ganimar yaƙi taka ce, shine kawai. A to an ce lillahi, to ai da zai ce ai ka'ida ne zan faɗi sunan ka yana sa sunana a gefe tukun. Take ma ya ce da wanda ya tambaye shi wani abu ya ce zo ka karɓa, an ce tawa ce, karɓi na baka. To yana daga cikin abin da aka keɓanci manzon Allah da shi, da ya ce uhillat liyal ganaim wa lam tahilla li nabiyyin qabli. Duk wani annabi da aka taɓa yi kafin zuwa na, Allah bai yadda ya ci ƙwallo ɗaya na dabinan ganima ba, ba a yadda ba. Sai dai a kwashe sa ajiye, wahala ta cin musu gaba ɗaya. Duk abin da ya faru a wuta za ta zo ta cinye wannan abu, shikenan. To shi shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, to an je yaƙi an dawo yaƙin Badar, ka duba ajaibin da yake cikinsa saboda muƙamin shugaba malam. Har yanzu filin da aka yi Badar malam, ajaibin Allah ake gani a gurin nan. Inda i wannan aiki wuran nan an yi aiki da ba wani ɗan adam bai taɓa aiki irin wannan ba. An yi abin da aka yi na ta'ajibi, an yi ajaibu a gurin nan. Har yanzu filin yana nan, wannan rijiyar da izuba su Abu Jahil tana nan, inda mala'ikun nan suka dinga saukowa tana nan. Ga kuma izu yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum, inda mala'iku suka yi sahu sahu mala. Rabbul Izzati ya ce to ni ne zan zo in shirya musu duk yadda za a yi. Ga sayyidul wujudi nan kuma yana zaune ina cikin arishu. Sahabbai sun gigita, aka zo da Doki mai zumma aka tsaye da shi a gurin, in ji mutanen Madina. Ce to mu iya duk ƙarfinmu za mu yi ya Rasulallah, saboda kafirai mutum 1000 ne yanzu. To kuma yanzu ba mu da yawa, mu 300 ne da wani abu. To mun ranmu dai mun ba da shi, yadda idan duk an kashe mu ba yadda za mu, ba za mu iya tasowa ba. To ga wani doki nan an ajiye, ka ɗauka ka hau ka tafi ka koma cikin Madina ya Rasulallah. Sai na Allah ya musu kirari, ya ce to an gode muku, an gode muku, amma ni da zan zo da kaina in taimake shi, ina zancen wani doki kuma. Allah ne faɗa. Ba za ka iya gane zancen Ubangiji ba idan ya zo magana akan mashadin manzan Allah. Ya ce iz yuhi rabbuka ilal mala'ikati anni ma'akum, ni ma fanna nan tare da ku fa. Ranar Badar ina cikin arishi mala, ga Sayyidina Abubakar yana kallon shugaba. Sayyidina Ali ya ce yadda na gane wannan ba irinmu ba ne, tun ran Alhamis da muka zo, muna zuwa da magariba, gajiya ta cimma mutane, kowa ya kwanta. Yace a jikin wannan bishiya da Sayyidul Wujud ya tada sallah, tun da idan ga sallah har alfijir yake to bai daina sallah ba. Kuma idan ya ruku'u sai dai ka ji zubar hawaye ko. Wannan annabi da halaye yake malam, halayensa da Allah sai shiru. Yace haka ikwana cir ina sallan nan bai daina ba, hawaye na zuba na zuba ta idansa. Maganar wai su Abu Jahil za a yaƙi, ina yake zancen su ma a ran nan? Ina munajati da Allah, ina sairi cikin wani sha'anin na Ubangiji na kullawa da kwancewa. To shine aka wayi gari Ubangiji yake gaya masa haka. Ya ɗaga hannunsa ina cewa ka kawo min taimako, taimakon nan da kai min alƙawarinsa ya Ubangiji. Allah ya ce to na ansa fa, iz tastagi suna rabbakum, ka tuna sanda kuke neman taimakon Ubangijinku ya Rasulallah, fastajaba lakum. Dan kasaitarsa yake masa lamirin jam'i, sai ya ce fastajaba lakum, take na ansa da ka dinga roƙon nan nawa fa, ba fa wai jira nake sai an ja lokaci zan ansa ma ba, kana yi ina ansa maka. To shine fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati. Yace billahi allazi tunda kace in kawo taimako, ni da baka ce ba ma in yi, ballanta na ka ce mun kuma wa in kawo ma taimako. Yace to taimakon da zan kawo ko hankalin bayi ba zai gane ba. Ai da an aiko da wani mala'ika ƙwaya ɗaya sai ya kwashe makafiran gaba ɗayansu ya mutsutsuke su ya zuba su a teku, shikenan. Allah ya ce ba haka ne niyya ba, mala'iku 1000 zan aiko maka, sababbi fil zan halicce su, za su taho fagen yaƙi. In sun taho to kuma ba su kaɗai zan aiko ba, ni ma ɗin ina tare da su. Saboda matsayin shugaba ma mutane su tara hankalinsu, mutane su kiyayi kansu wallahi, mutane su kiyayi kanmu, kiyayi kanmu gaba ɗaya, mu gane me ake faɗa akan haƙƙin annabi. In ka ji abu da akwai wani hatsa-hatsa haka akan sha'anin shugaba, kai shiru da bakinka kakka faɗa, kai taimaka salati a gurbin wannan abin da zaka faɗa ɗin. To shikenan sai ka gama da Allah lafiya. Shiri ne da Allah ya shirya yadda za a yi kenan, ko bayi za su gane ko ba za su gane ba, ko za su kama ko ba za su kama ba, shi ya zartar da hukuncinsa, ya ce haka za a yi. To saboda haka manzan Allah sai sallamawa, sai sallamawa. Allah ya saka wa Alƙali Iyad da alheri. Wannan bawan Allah ya yi hidima, ya samu albarka, ya samu hasken shugaba sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Ubangiji mu ma ya ƙara mana soyayya shugaba. To yanzu wannan aya ɗin nan to ita ce za a ta ci gaba da maganganun abin da ya shafi shi kansa yaƙin Badar ɗin.
Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa, Allah ya ƙara mana imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Da hayaniyar zamani Allah ya ɗauke mana wannan hali da al'umma ake ciki, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya ba mu lafiya, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Akwai yarinya kanwarmu da ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Hajiya da ta rasu jiya, Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama bijai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A yau mun samu, kamar yadda na faɗa tun farko, mun samu ziyarar ɗaya daga cikin malamanmu, yau Malam Shamsuddin ya kawo mana ziyara. Yana daga cikin malamanmu da suka koya mana, mun ɗau allo na Alƙur'ani mun je gabansu sun zauna, su suka dinga biya mana karatun darasu na Alƙur'ani. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma har yanzu ba a gushe ba ana ci gaba da tarbiyyar 'ya'yan al'umma. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ya kawo mana ziyara. To idan mai sunan shi ya addu'a kuma shine zai cika mana da addu'a. A ina? A ina? To, an zo addu'a, akwai ɗaya daga cikinmu, Malam Aminu, za a yi ɗaurin auren 'yarsa gobe. Don an zo a yi mata addu'a, ita 'yar tasa, shi ma a yi masa addu'a kan Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Al-Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya